A'udhu billahi samil alim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da masu bibiya tare da ina muku fata alheri. Kakin mu shiga cikin shiri gadan gadan wannan labari da muke ɗauke da shi, ku danna mana subscribe, ku like, ku share idan farko ne kasance ka wannan shafi na mai albarka Media TV. Kuma na share wannan bidiyo. Yau bayanin da zamu yi, zamu bayani ne akan shinkafa da gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar a ranar Litinin ne da ta gabata. Ranar Litinin, ranar Talata da ta gabata ne, ranar 26 ga watan 6 shekara 2024 ne aka hiddo wani tsari na saidar ma talakawa shinkafa da rahusa. To shinkafa da rahusar da ake saidawa, abin da ya ɗame ma 'yan ƙasa kai kuma abin da ya ɗame ma al'umma na Nijar kai. To shinkafa da an ka bayyana cewa ana saida ta jika 13.5, shinkafa ce wadda ana saida ta cikin babban birnin Yamai ne kawai. A bisa allon da muka gani a rubuce, an rubuto cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta fara saida ma 'yan ƙasar 'yan Nijar shinkafa, abinci da rahusa a lokacin da abinci ya yi tashin goron zabi, ma'ana a lokacin da abinci yake hauhawa, lokacin da talaka yake neman sauƙi, lokacin nan ne gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɗauko abinci tana sayar ma talakawa. To amsa tambayar da talakawa suke son a amsa musu na cewa an bayyana cewa a Yamai ne ake sayar da wannan shinkafa. To tambayar da talakawa suke son a ba su amsa cewa wai ita shinkafa da an ce ana saidawa jika 13.5 a duka ne faɗin Nijar gaba ɗaya ko kuma dai Yamai ne kawai? To wannan shine tambayar da suke badawa, saboda saɓanin yadda muka ga an wallafo bisa wani shafin allo na cewa wannan shinkafa ana saida ta ne a Yamai. Mun ga wani bidiyo na yawo kamar yadda idan ku ya gwada muku, inda ake cewa shinkafa ko cikin Yamai ma ba duk wuri ne ake samun ta ba. Lalle ranar Talata ne wannan shinkafa aka hiddo da ita ana saida ma talakawa ita da rahusa. To muna tambaya wai shin ƙauye da birni ko ina da ko ina kowa zai samu ko kuma ya ne ake saida ta? Wani ɗan uwa da ya bani amsa ya ce mini lalle shinkafa ana saida ta a ko'ina cikin Nijar, amma mu dai mun tambaya mun bi diddigi, har yanzu dai ba fara kanta wasu jihohi ta kwana, Yamai ne kawai mun ka sami labarin an kai ta. To mu sani nan gaba za a kai ma sauran jihohi, to su kuma daga jihohin an kai biranen ƙauyukan za a kai musu. Ita kuma shinkafa ƙa'idar ta, duka mai son ya sai buhun shinkafa ya zo da kartin shi, ya zo da kartin shi, ya ba da kartin shi ya sai buhun shinkafa. Duk mutum guda ana saida mishi buhu guda ne, sai kuma idan ta ƙare ya koma a sai ka da mai buhu guda. Saɓanin dai yanzu dai muna nan dai muna saurare mu jiya, shin can ƙauye za a kai ta ko birane ne za a aje ta ko Yamai ne kaɗai za a aje shinkafa, duk mai so ya zaka Yamai ya sai ta? Shi ne tambayar da mutane suke yi. Da fatan kun fahimce mu, fatan alheri zuwa gare kuma mai son ya ƙara mana haske ya rubuta mana ra'ayin shi ƙasan kuma ya ba mu haske dangance da wannan shinkafa wadda ake cewa 'yar gwamnati wadda ake saida ma talakawa da rahusa. Lalle talakawa suna nan suna ta kokawa cewa lalle tsadar rayuwa ta yawa, farashin abinci ƙara hauhawa yake yi, yana ƙara hauhawa, inda yanzu haka mun sami labarin cewa kasuwa yau Juma'a, kasuwar Konni, buhu mai nauyin kilo 100 yana kamawa jika 42. Kenan abin da ya ƙara hauhawa ne yake. To Allah ya kawo sauƙi. Muna muku fata alheri kuma na share wannan bidiyo da lakin. Lalle tambayar da mutane suke dinga yi kenan. Insha Allah ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da su. Ku danna mana subscribing, ku like, ku share. Mun gode da kuke mana a kowane lokaci. Za mu dinga kawo muku labarai ɗaya bayan ɗaya na jamhuriyar Nijar. Wani ɓangare kuma da muke ɗauke, akwai wani ɓangaren labarin da muka samu da cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar, zaman majalisar ministoci da an kai na ranar 26 na shekara ta 2024, watan 6, lalle an tattauna ne Conseil des ministres wanda an kai, an yi maganar bututun mai na jamhuriyar Nijar wanda za a hita da mai ɗanye zuwa ƙasashen duniya wajen sayar da shi. An ce za a yi amfani da Chadi, za a bi ta Chadi da bututun mai domin a ratsa shiga cikin Kamaru domin hitar da ɗanyen namu zuwa kasuwannin duniya. Menene ra'ayinku, wane fata kuke da shi? Shi dai wannan jadawali, wannan yarjejeniya an yi ta ne tun shekara ta 2012 an kai wannan yarjejeniya.
An kuma yi ƙara yarjejeniyar shekara ta 2014. Abinda ladda dai wannan magana aka yi zancen wannan magana, ladda gwamnatin ƙasar Chadi ya aike da tawaga ta musamman ranar 30 ga watan Mayu shekara 2024 a zuwa babban birnin Yamai, domin sun tattauna ta hanyar diflomasiya ƙasar Nijar da ƙasar Chadi, ƙasashe maƙota biyu, kuma dangantaka da amintaka akwai tsakanin wannan ƙasashen guda biyu. Lalle wannan yarjejeniya an yi ta da jimawa, wanda shine dai ya kai wannan sojoji na mulkin soji, gwamnatin mulkin soji da firayim minista, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, sun ce za a naɗa wani kwamiti domin shawara, domin a yanke shawara, domin a gani tana iya ko ba ta yi wa wannan bututu wanda za a bi da shi ta Chadi domin hitar da ɗanyen mai zuwa ƙasan Kamaru, domin hitar da shi kasuwannin duniya. Wani ɓangare kuma mun sami labarin cewa gwamnatin ƙasar Nijar, gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ba kamfanin Sonidep kwangila na gino rijiyoyi, haƙo rijiyoyi na man fetur na gida jamhuriyar Nijar, inda yanzu haka inda an cimma gina rijiya 40 da nawa na shi, 40 da yan kai, wanda shike an sami fetur gare su. Farin ciki yan Nijar kenan, wanda an ba kamfani na gida jamhuriyar Nijar wannan kwangila wanda zai tace wannan mai a jamhuriyar Nijar domin sai dan ma 'yan ƙasa shi, kuma za a yi amfani da shi cikin station station na ƙasar mu ta Nijar. Station station za a amfani da wannan mai a sayar mu ɗan ƙasa shi da sauƙi. To wannan shine 'yan Nijar suke farin ciki da shi. Menene ra'ayinku? Wani fata kuke wa gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar? In dai duk abin da zai zamanto na alheri ne, kuma Allah tabbatar mana shi, shirin Allah ka mana shi. Duk abin da gwamnati za ta yi domin a sami sauƙi, talaka ya sami sauƙi kenan, wannan muna alfahari da shi, muna fatan waro shi da saboda duk abin da zai kama talaka sauƙi muna wannan fata. Dangance da kuma shi wannan mai wanda an kai gina tiyo zuwa ƙasar Benin, to shi wannan tiyon, tambayar da muke son ku rubuta mana ƙasan kwamin, to shi menene muhimmancin shi? Za a rihe shi ne ko kuma da za a ci gaba da amfani da gaba ɗaya za a yi aiki da tiyo biyu mai yi bututu mai yi Benin da kuma mai yi Chadi zuwa ƙasar Kamaru, duka za a aiki da su, ko kuma za a aiki da kawai wanga bututu ne wanda za a yi sabo, wanda za a yi ɗauke tsawon shekara guda, wata 12 za a yi wannan aiki kafin a kammala shi? Wani fata kuke yi? Wani shawarwari kuke ma gwamnati? Wani shawarwari kuke ba gwamnati dangance da wannan aiki na bututun mai wanda za a yi daga gidajen Fure Nijar zuwa ya ratsa ƙasar Chadi zuwa ƙasar Kamaru domin hitar ɗanyen mai zuwa kasuwannin duniya? Muna muku fata alheri, kuma muna sharing da like da wannan bidiyo a birge ku. Muna buƙatar mu ga yawan liking a wannan bidiyo. Fata alheri zuwa gare ku.